الشيطان الرجيم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, majalisin majalisu Ramadan li tafsiri kitabin Rahman, a wannan shekara na hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da shekarun miladiya na Annabi Isa alaihi salam 2020. Muna karatu a cikin Suratul Fathi, yadda kuma ina ji mun zo gaba da ya kamata a kwana, kula da cewa jiya an ba da sanarwa insha Allah Tabaraka wa Ta'ala gobe za mu dakatar da wannan karatu da ake yi na munasaba na azumi da ake yi, wanda yake da alaƙa da wannan majalisi mai albarka. Amma wannan ba yana nuna cewa an rufe shauran karatuttuka ba ne. Akwai karatuttuka da aka saba gudanarwa na addini, wannan za su ci gaba da gudana, domin rayuwar mutum baya taɓa ɗorewa bisa ga yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so har sai da karatu. A jiya malam ya karanta mana aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana akan wasu daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai na ga ya dace daidai nan ya zama cewa shine gaban da ya kamata mu dakata, saboda wannan zai zamo kaman wato mu tattare abin da muka faɗa tun daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshen karatun da za mu yi a wannan wata a daidai wannan aya. Dukkan abin da muke faɗa tun daga farkon Ramadana har zuwa yau abu guda ɗaya ne, shine saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan shine abin da muka yi ta ainihin wato magana akai, ba mu fita akan haka ba insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka mun zo gaban da yake magana akan haƙoƙinsa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta. Don haka wannan ya kamata kuma mu dakata a nan. Lallai yana daga cikin abin da yake wajibi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta ma kowane musulmi shine sanin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kiyaye haƙoƙinsa.
A taƙaice, idan ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wane ne Annabi Muhammad? Kuma sa'an nan menene haƙoƙinsa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalib ɗan Hashim. Hashim shi kuma yana daga cikin ainihin wato ƙaramar ƙabila, ko in ce ƙabila ta Ƙuraishawa. Ina nufi da ƙarama idan aka ɗauke ainihin wato Larabawa gaba ɗaya. Da haka in aka sanya Ƙuraish a ciki, wato ƙaramar ƙabila ce idan an kwatanta da ainihin wato Larabci gaba ɗaya. Amma a cikin shauran ƙabilu, Ƙuraish ita ce babban ƙabila daga cikin al'umma ta Larabawa. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da wannan ƙabila na Ƙuraish. Su ko Ƙuraishawa suna daga cikin Larabawa. Larabawa su kuma jikoki ne ko 'ya'ya ne na Annabi Ismail alaihi salam, wadda Annabi Ismail alaihi salam ɗan Khalilur Rahman shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka nan har ila yau, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine shikamaki na annabawa, wanda shine ƙarshe daga cikin annabawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya turo. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zamo shine shugaban halittun Allah gaba ɗaya. Idan aka ce shugaban halittun Allah, kada ki takaita ko tunaninki ya dinga tuna cewa mutane kawai ake magana. A'a, sanya hadda mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala da aljanu duka, manzon Allah shine shugaba gaba ɗaya. Babu ishi, ba wanda ya kai matsayinsa, babu wanda ya san girmansa. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ana magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai shehin malami Abubakar Aljazairi, wadda ya rasu ba da jimawa ba sosai, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa rahama. Ya ambata wasu abubuwa wadda suke guda 10 daga cikin haƙoƙin manzon Allah, wadda ya zama dole kowa ya sani kuma kowa ya kiyaye. Na farko, haƙƙinsa na farko shine imani da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu bayan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dole ne, wajibi ne kowa ya ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ya ƙi shi ko ya tsane shi, ya kabar da musuluncinsa. Sannan abu na uku shine da'a ko biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma wajibi ne akan kowa. Dukkan wanda ya ƙi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗayan biyu: ko dai rashin biyayyan ya zamo gaba ɗaya, wannan yayi dalilin fitar mutum daga musulunci, ko kuma mutum yana daga cikin wanda idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya sanya su a kurkukun wutan jahannama, kafin daga baya in akwai wani ragowar imani a zuciyarsa ya zama cewa a fito da shi daga baya. Amma dai biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wajibi ne, ba zaɓi ba. Sa'annan kuma akwai mutaba'atuhu, biyayyansa akan abin da ya zo da shi. Wannan shi ma wajibi ne, haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Akwai koyi da shi cikin dukkanin abin da ya zo da shi na ibada da mu'amala da ɗabi'u. Wannan wajibi ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi ƙudiri na zuci. Haka nan akwai girmamawa, girmamawa tare da mutuntawa, shine at-tawqir wa ta'zim. Shi ma wannan yana daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai girmama al'amuransa. Al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun hada da abin da ya shafi sunnoninsa, mutum ya girmama iyalan gidansa, mutum ya mutunta. In aka ambace sunansa, ka daraja, ka ji cewa an faɗi wani suna wanda yake abin mutuntawa. Duka wannan yana daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma nasiha akan shi Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ka zamo kana kira zuwa ga abin da ya zo da shi na shari'a, kana kira zuwa ga mutunta shi, kana kira zuwa ga ƙaunarsa ta hanyar kira da baki ko kuma a aikace ka nuna haka, wani ya gani ya yi ainihin wato koyi da kai akan haka, da mutunta iyalan gidansa, da kuma salati wa manzon Allah a duk lokacin da aka ambace shi.
Wannan kaɗan ne daga cikin ainihin wato haƙoƙinsa, tare da ƙarin wato kore dukkanin wani shubuha ko wani naƙasa ko wani aibu da wani zai jingina shi zuwa ga manzon Allah. Dole ka kiyaye wannan, wannan haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka malamin ya yi bayani yake cewa abu na farko ko dalilai akan wa'innan haƙoƙi na manzon Allah da aka ambata, idan ana magana akan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta haka ta hanyar yin umarni a cikin littafinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wan nuri alladhi anzalna, da hasken da muka saukar mashi wannan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan daga cikin dalilai da malam ya kawo, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake annabi ne, wanda yake ummi. Ma'anar ummi shine mutumin da bai iya karatu ba kuma bai iya ainihin wato karantawa ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in aka yi rubutu aka bashi baya iya karantawa, idan aka ce rubuta da kansa baya iya rubutawa. Wannan kuma yabo ne a wurinsa. Amma ni da ke wannan abun aibi ne a ce ban iya rubutu ba kuma ban iya karatu ba, amma shi a haƙƙinsa wannan yabo ne kuma daraja ne. Saboda inda a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari manzon Allah ya iya rubutu ko ya iya karatu, to da sai a ce ƙila ya je ya tattaro littattafan wasu mutane ne da suka gabata ko wasu tatsuniyoyi da aka rubuta a da can ya karanta, sannan kuma ya rubuta nashi littafin da ake kira Alƙur'ani da hannunsa. To bai iya karantawa ba, bari a ce ya karanta littattafan wayanda suka gabata, ko Attaura ko Injila ko Zabura ko wani littattafa na tatsuniya ko wani waƙe da ainihin wato Larabawa suke rubutawa. Duka ko ɗaya bai iya rubutu ba, kuma duk wanda ya rayu da shi ya shaida cewa bai iya karatu ba kuma bai iya rubutawa ba. Don haka wannan rashin iya karatunsa da rashin iya rubutunsa sai ya zamo kariya wa Alkur'ani. Ba yadda za a yi a ce mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, sannan kuma a ce ya zo da wannan littafi na Alkur'ani wadda ya gagari duniya gaba ɗaya, wadda kowa ya sallama cewa bai zai iya kawo littafin da ya kai wannan ba. Don haka babu a fagen abin da ya shafi adabi. Don haka an shaida kuma an sallama babu littafi a Ƙur'ani. Idan ana magana akan ɓangaren abin da ya shafi ilimin kimiyya, an shaida Ƙur'ani ya zo da shi babu shi. Duka Ƙur'ani ya zo da shimfiɗa da ginshiki na dukkanin wasu ilmummuka, amma kuma ba a saukar da shi don wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da Alƙur'ani ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo shari'a za a dinga karanta daga cikin wannan ainihin wato littafi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi imani da shi, da ayi imani da Allah da manzansa wanda yake annabi ummi, wanda bai iya karatu ba kuma bai iya rubutawa ba. Yake cewa alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, wanda yake imani da Allah da kalmominsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi shi, idan kuka bi shi tabbas za ku ainihin wato shiryu. Haka da cikin abin da yake nuna wajibcin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hadithin mala'ika Jibril wanda Sayyidina Umar ya rawaito. Mala'ika Jibril yake tambayar manzon Allah, akhbirni anil iman, ba ni labari abin da ake kira imani ko ma'anar imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ce yake ce masa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, sai ya ce wa rusulihi. Ka yi imani da Allah da mala'iku da littattafa da manzanni, wanda manzan Allah ɗaya ne daga cikin wa'innan manzanni da aka ambata. Da haka wa'innan suna nuna wajibcin yin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da malam ya ambata da kawo dalilai akan haka shine almahabba, nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ki nuna ƙauna ga manzon Allah, ni ma in nuna, kowa ma ya nuna. Dukkan wanda yake son ya samu kyakkyawan sakamako a lahira, to dole sai ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya nuna ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya bar musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙara mana son sa a zukatanmu, ka ba mu ikon koyi da shi.
Da haka daga cikin dalilai da suke nuna haka, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul in kana aba'ukum, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, idan dai a ce ubanninsu, wa abna'ukum, da kuma ainihin wato ƴaƴansu da suka haifa, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, da ainihin wato jari ko kuma kasuwancin da kuke jin tsoron ainihin wato lalacewarsa, wa masakinu tardawnaha, da kuma matsuguni da kuka yarda da shi, wato gidaje, ahabba ilaikum min Allah wa rasuli. Idan duka wa'annan abin da aka ambata su kuka fi so sama da Allah da manzo, to Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kuma kuka fi son su akan ɗaukaka addinin Allah, to Allah yake cewa fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku saurara har Allah Tabaraka wa ta'ala ya taho da al'amarinsa, ko dai ya zamo al'amarin Allah, azaban Allah ya zo ya riske wanda ya fifita ɗaya daga cikin wa'annan abin da aka ambata, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar da ku ya kawo wasu wanda suke son Allah, suke son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duka wannan yana ɗaukan ma'ana. Allah a ƙarshe sai ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya son mutane fasikai. Wane ne fasiki? Yana daga cikin alama na fasikanci fifita ‘ya'ya ko fifita mahaifa ko fifita ‘yan uwa ko fifita mata ko fifita dukiya ko matsuguni akan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasikanci ne a ce ka fifita ɗaya daga cikin wa'annan abin da aka ambata akan son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka wannan yana nuna cewa dole ka fifita kowa, ainihin wato ka fifita son manzon Allah akan komai da kowa in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Daga son Allah sai son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan Imamu Muslim ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzon Allah yake cewa wallahi ku sani, ɗayan ku bai zai taɓa imani ba har sai na fi soyuwa a zuciyarsa sama da yadda yake son ɗansa da kuma yadda yake son mahaifinsa da yadda yake son shauran mutane gaba ɗaya. Don haka dole ka fifita son mahaifinka da fifita son ɗanka, ko ka fifita son manzon Allah akan son mahaifinka ko son ɗanka ko son mutane gaba ɗaya ko son dukiya. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa shi da son wani abu. Son manzon Allah ya wuci ainihin wato ya fi soyayyar da za a yi wani abu kuma bayansa. Yana daga cikin alamomi na nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya zamo yana yawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jin shauƙin gamuwa da shi a zuciyarsa, da ainihin wato yawan kuka ko zubar da hawaye a lokacin da kake karanta tarihinsa da gwagwarmayar da ya yi domin isowar wannan alkhairi na musulunci zuwa gare ka. Yana daga cikin alamomi na nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan yana daga cikin nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fifita zancensa akan dukkanin zantuka, da fifita dukkanin ayyuka a wanda ya zo daga wurin manzon Allah akan dukkanin wani ayyukan da suka zo a ta hannun wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakanan yana daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi masa da'a da biyayya cikin dukkanin abin da ya zo da shi, wanda yake wajibi ne ko mustahabi. Wannan haƙƙi ne na manzon Allah ainihin wato akan kowa, ka so abin da manzon Allah yake ya zo da shi, ka yi mai da'a akan abin da ya umarni. Ba damuwanka ba ne tantance wannan wajibi ko wannan mustahabi. In dai manzon Allah ya umarni da abu, ba a cewa ai wannan ba wajibi ba ne, wannan mustahabi, ni zan yi aiki da umarninsa na wajibi, zan bar abin da yake mustahabi. Wannan alaman ƙarancin ƙauna ne da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wurare ya maimaita, qul ati'u Allah wa ati'u rasula, ko ati'u Allah war rasula, wurare daban-daban a cikin littafinsa. Don haka wannan yana nuna cewa shi ma wajibi ne yin biyayya wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan biyansa akan abin da ya zo da shi, aikin da ya yi kai ma Ya zama cewa irin wannan aikin kake ainihin wato ƙoƙari ka yi, kada ka fifita wani aiki akan aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ainihin wato faɗa a ciki yake cewa wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi manzon Allah akan abin da ya zo da shi, idan kuka yi haka to tabbas babu makawa za ku shiryu. Haka nan ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkaninku gaba ɗaya za ku shiga aljanna sai dai wanda yake. Sahabbai suka yi tsaye suka ce, yanzu ya Rasulullah, akwai wanda zai ki shiga aljanna? Manzon Allah ke cewa duk wanda ya mun biyayya, hakika wannan ya shiga aljanna, wanda ya saba mun ko wannan ya ki shiga aljanna. Don haka wannan haƙƙi ne na manzon Allah ga mutumin da yake so ya samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah, ya zamo mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai bin abin da manzon Allah ya zo da shi, domin bin shi shiga aljanna ne. Rashin bin shi ko kin bin shi akan abin da ya zo da shi, wannan alama ce ta taɓewan bawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Mafi girman alama na nuna mutaba'a, bin abin da manzon Allah ya zo da shi, shine guje ma dukkanin wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kai, ko kuma abin da ya kishiyanci abin da manzon Allah ya zo da shi, a same ka ka guje ma haka, to lallai wannan alama ce ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kadai manzon Allah zai ba da shaida akan ka bi shi ne ranar tashin alkiyama idan aka tambaye shi game da ayyukan da ka aikata. Wane ya aikata abu kaza cikin al'ummarka, kai ka zo da shi, kai ka mai umarni cewa ya aikata wannan abun, ko shi ya kirkiro ma kansa ko an kirkiro masa? Idan manzon Allah ya bincika aikin ya ga cewa ɗaya ne daga cikin ayyukan da ya zo da shi wanda ya umarni da shi ko ya mustahabbantar da shi, yake cewa abun so ne mutum ya aikata, da ikon Allah manzon Allah zai ba da shaida a kai wannan, ya ce tabbas na zo da shi. Kuma kamar da karatu ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai taɓa shaidan zur akan abin da bai zo da shi ba wani ya aikata kuma Allah ya tambaye shi, sa'annan manzon Allah ya ce shi ya zo da shi. Manzon Allah bai zai yi haka ba. A cikin mutane ma da suke rayuwa wa'inda ba annabawa ba, idan aka samu mutum yana shaidan zur, wannan alama ce ta kaskanci da rashin muru'a da rashin kunya da rashin ainihin wato kyautatawa, bare kuma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma a duniya ba, a wurin Allah ranar tashin alkiyama, a ce wane ya yi aiki, kai kai umarni da aikata, manzon Allah bai yi umarni ba, sa'annan ya baka kariya, wannan baya taɓa yiwuwa. Don haka yana daga cikin alama na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taƙaita akan ayyuka na ibada wanda manzon Allah ya zo da shi, tare da kauce ma abin da manzon Allah ya hani ko kuma abin da bai zo da shi ba, da nufin ibada wadda ake neman kusancin Allah a kai. Yana daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙƙin kwaikwayo ko koyi. Ya zama cewa kullum kana tarbiyyantar da zuciyarka da gangan jikinka akan ayyukan manzan Allah. Wannan yana da bambanci da abin da ya gabata na da'a ko kuma bin manzan Allah. Wannan koyi bi ma'ana zaka ji abubuwa wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata wadda zaka ji zuciyarka bai zai iya ɗauka ba, amma ya zama wajibinka dole ka reni zuciyarka, ka ji kana ƙoƙari ka ga cewa kai ma kayi irin nashi. Gabbanka ba za su iya aikata ba ko ba za su iya jure ma haka ba, ya zama kullum kana ƙoƙarin tarbiyyantar da gangan jikinka ainihin wurin ganin cewa sun aikata kwatankwacin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Sautari za ka ga mutum yana aikata wani abu, ko kuma a ce manzon Allah ya ce aikata abu kaza, sai ka ji wani yana cewa waye zai iya, waye zai iya irin wannan, ai kai dai kawai ka bari ka yi abin da za ka iya, ka bar wanda ba za ka iya ba. Wannan karanci ne na kyawun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce manzon Allah ya aikata abu kaza, ya kwadaitar da al'ummansa su aikata, to renan zuciya da gangan jiki ake yi ganin cewa su ma sun saba suna aikata irin abin da manzon Allah din sallallahu alaihi wa sallam ya aikata. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yake yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kuna da kyakkyawan abun koyi ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin irin yadda ya rayu ta abin da ya shafi ibada ko abin da ya shafi mu'amala ko abin da ya shafi kudiri na zuci, Dukkan su gaba ɗaya muna da abun koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke kyawawa. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu, ya ma'aikin Allah, ku yi ma Allah ta'a, ku yi ma manzon Allah biyayya. Idan suka juya baya, to kana da abin da ka aikata, su ma kowa yana da abin da ya aikata. Don haka wannan yana nuna cewa dole ne mutum ya yi ta ƙoƙari wurin ainihin wato kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukansa. Haka nan yana daga cikin haƙƙin manzon Allah wanda yake na shida shine ainihin wato mutunta shi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa yana daga cikin wato mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ruko ko bin hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya albishir akai, da kuma kauce ma hanyar da manzon Allah ya tsawatar akai. Wannan mutunta shi ne, domin dukkan wanda ya maka nasiha ko ya jawo hankalinka, sa'an nan ka karɓi nasihansa, babu makawa ka mutunta shi kuma ka mutunta ainihin wato zancensa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da zai magana akan mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shimfiɗa da kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne, sa'an nan kuma mai albishir ne, kamar yadda muka karanta ko Allah mai karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, ya Rasulullah, mun turo ka ne shahidan, ka zama mai shaida akan al'ummanka, wa mubashiran, mai albishir da aljanna ga wanda ya aikata abin da Allah yake so ya turo ka da shi, mai kuma gargaɗi ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, mai gargaɗi da wuta. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa litu'minu billahi. Allah ya yi hakan ne don ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da kuma imani da manzansa. Sai ce wa tu'azziruhu, ku mutunta shi ko ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, sannan kuma ku mutunta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya cika da wa tusabbihuhu, ku yi tasbihi wa Allah, ku tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala a wani yanki na safiya da marece, domin biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, biyayya ma manzon Allah biyayya ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya gabatar da ainihin wato abin da ya shafi girmama manzon Allah da mutunta shi akan tasbihi a nan, domin man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda ya biyayya wa manzon Allah, to hakika yayi biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana yadda za a mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake raye, Allah ya ladabtar da sahabbai kada su sake idan ana majalisi, in manzon Allah yana majalisi yana karantarwa, wani ya ɗaga muryarsa ya zama cewa muryarsa ya yi ƙara, ya yi ƙarfi wato sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana sahabbai haka. Haka nan Imamu Malik, lokaci a Imamu Malik bin Anas, shugaban mazhaban Malikiya da ake faɗa, ainihin yana cewa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a raye daidai yake da mutunta zantukansa bayan ya bar duniya. Don haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da ake karantarwa, kada mutum ya yi ma sunnonin manzon Allah ko hadisansa karan tsaye, ya ɗaga muryarsa sama da muryar mutumin da yake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ɗaga sauti ne sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ce wala tajharu lahu bil qawli, kada ku ainihin wato bayyana masa magana, ku bayyana maganan ku wato kaman yadda kuke bayyana wato zantuka a tsakaninku. Idan za ku yi magana da manzon Allah, ku kaskantar da muryanku, kada ya zamo muryanku kaman yadda muke ainihin wato zantukan mu, ka ɗaga murya kana magana da manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya Da sahabbai yin haka. Haka ne yana daga cikin mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka tashi kiransa kada ka ce Muhammadu, wannan ba daidai ba ne, ba mutuntawa ba ne. Kamar yadda kowa idan ya tashi kiran mahaifinsa yake cewa babana ko mahaifina ko wani suna na mutuntawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa da martabansa ya fi na kowa cikin wannan al'umma. Don haka shi ya fi cancanta a ainihin wato saƙayi sunansa, ya zama cewa ba a dinga kiran sunansa kai tsaye a ce Muhammadu ba, wannan ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli ka wato la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran manzon Allah a tsakaninku ya zamo kamar yadda kuke kiran junanku. Mutum ya tashi kira ya ce Muhammad, a'a, Allah ya hana, sai dai ka ce Nabiyullah, Rasulullah, Abul Qasim. Duka wa'annan sunaye ne na mutuntawa. Haka ake so ya zama cewa kake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda mutum ya dinga cewa Muhammadu, Muhammadu, wannan ba daidai ba ne, ba mutuntawa ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana dukkanin al'umma kiran manzon Allah da sunansa na yanka tsura haka kawai, ba tare da haɗawa da ainihin wato lafazi na annabta ko kuma na manzanta ba. Dole ka ce manzan Allah, ka ce Annabi Muhammad, ka ce Nabiyullah, Nabiyur Rahma, Abul Qasim, duka irin wa'annan lafuza na mutuntawa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta wurin kiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin wato haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, bayan mutunta shi, girmama shi kuma. Shi ma wannan abu ne wanda yake mai zaman kansa. Dole a samu mutum ya zamo mai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin wato abin da kila ya kubuce ban faɗa ba, idan aka zo aka ce aka kira sunansa, ko da a karatu ne ko hadisi ake karantawa, aka kira sunan manzon Allah da kowane suna daga cikin sunayensa, yana daga cikin mutuntawa mutum ya yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin haƙoƙinsa wajibcin yin nasiha akan zatinsa sallallahu alaihi wa sallam, da kuma saƙon da ya zo da shi, da kuma iyalan gidansa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafin sai yana cewa wala 'alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasul ko wa rasulihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan mutane wadda suke ainihin wato ba su da abun hannu, wadda ake za a je yaƙi ba su da abun da za su sai abun hawa ko abun da za su yi tanadi na tafiya ainihin wato yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin bayyana cewa babu laifi akan haka, matukan za su zamo masu nasiha ga Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda ya zo a hadisi wanda Imamu Muslim ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa addinu an nasiha. Qalu liman ko qila liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi wannan ainihin wato kira, haka nan manzon Allah shi ma ya faɗa a cikin hadisinsa yake cewa addinin musulunci addini ne na nasiha, addini ne na faɗakarwa. Sahabbai suka tambaya, nasiha ga waya ma'aikin Allah? Yake cewa nasiha ga Allah da kuma manzansa da littafinsa da shugabannin al'umma na musulunci da kuma ga magarin mutane. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya zamo mai kira ainihin wato zuwa ga soyayyar manzon Allah, kira zuwa ga riko da shari'ansa, kira zuwa ga falalansa, kira zuwa ga mutunta iyalan gidansa. Duka wannan nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mutum ya yi aiki da abin da manzon Allah ya karantar a karan kansa, hakan ya jawo hankalin wasu zuwa ga addinin musulunci. Wannan shi ma duka yana ƙarƙashin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na kusan ƙarshe shine nuna ƙauna ga iyalan gidansa. Yana daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi dole gare ni gare ki mu nuna ƙauna ga Iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yansa ne, a'a matansa ne, duka wannan ya zama cewa a nuna ƙauna da danginsa na kusa, shi ma wannan wajibi ne mutum ya nuna ƙauna gare su, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato ja hankulan ainihin wato al'umma na ainihin wato su so iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan manzon Allah shi ma kansa ya yi kira ga haka, yake cewa na bar muku abubuwa guda biyu wadda idan kuka yi riko da shi ainihin ba za ku taɓa ainihin wato ɓacewa ba, ɓata akan tafarki madaidaiciya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ruwaya ya ce Qur'ani da sunnansa, a wani ruwaya kuma ya ce da iyalan gidansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan Sayyidina Abubakar ya jawo hankalin ƴan uwansa sahabbai da tabi'ai akan ainihin wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa urqubu Muhammadan fi ahli baitihi. Ainihin wato wannan kira ne Sayyidina Abubakar yake ainihin yi na mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mutunta iyalan gidansa. Haka nan Imamu Malik dan Anas yake cewa dukkanin mutumin da aka same shi yana da wani wato fushi akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ga manzon Allah din kansa, yake cewa wannan alama ne na fita daga musulunci, a samu mutum yana tsananin nuna adawa da kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ainihin wato iyalan gidansa da kuma sahabban manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ba da labarin cewa wa'annan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe su ne, ya sanya su li yaghiza bihimul kuffar, domin ya dinga fusata ainihin wato kafirai da shi. Na haka wanda ya ji cewa yana fushi da iyalan gidan manzon Allah da sahabbansa, akwai wani nau'i na ainihin wato aikin kafirci a tattare da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ainihin wato kare mu daga dukkanin ayyuka na kafirci da kuma na bata gaba ɗaya. Abu na ƙarshe cikin haƙoƙinsa guda 10 wadda malamin ya ambata shine yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zamo mai yawan maimaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fi kowa tsananin rawa shine wanda aka ambace ni a gabansa bai yi mun salati ba. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga muminai gaba ɗaya, yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah da manzo, a wato Allah da mala'iku suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati, dan haka kuma waɗanda kuka yi imani ku yi salati, ku yi sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da wannan aya ta sauka ta Suratul Ahzab, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mun san yadda za mu yi maka sallama, muna zuwa mu ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alaikum ya Rasulullah, amma ba mu san yaya za mu yi maka salati ba. Manzon Allah ya shiru na ɗan lokaci har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi yadda za a yi masa salati, sai yake cewa idan za ku yi mun salati kulu, ku ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta salatin Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad kama اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan lafazi Imam Bukhari da Muslim sun rawaito a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, wanda manzon Allah ya karantar da ainihin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Da ɗaya ba za a taɓa samun wani salati ko wani yabo wanda ya fi wanda ya fito daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa maluma suke kira, idan mutum zai yi salati wa manzon Allah to ya sani kamar yadda akwai bambanci tsakanin manzon Allah da shi, manzon Allah ya fi shi daraja, ya fi shi fifiko, haka nan dukkanin wani salati da ya fito daga bakin manzon Allah ya fi dukkanin wani kalma da wani zai ambata wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ambata ba. Wannan yana daga cikin ainihin wato aqida ta musulunci.
Ka yadda cewa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kyauta, kuma zai yi ma wani cikin al'umma kyauta, to kamar yadda Allah ya fi son manzon Allah, to Allah Tabaraka wa Ta'ala bai zai ba ma wani wani abin kyauta wanda ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daraja ba. Allah bai zai taɓa fifita wani akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Kuma za ku fahimci haka ko da a cikin lafazi na salati da ainihin wato muka karanta, wadda Allah ya karantar da manzansa kuma manzon Allah ya karantar da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. A wannan lafazi Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ya sanar da manzansa, ya gaya masahabbai masu tambayan yaya za mu yi maka salati, yake cewa in kun tashi mun salati ku ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati wa annabi Muhammad. Yaya me ma'anan salati? Ma'anan salati shine kyakkyawan ambato, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi wanda yake mu'allaq daga Abul Aliya, yake cewa salatin Allah shine Allah Tabaraka wa Ta'ala idan zai yi wa mutum salati, to yakan ambaci wannan bawan da zai mai salati ne a wurin mala'iku makusanta Allah. Allah ya ambaci bawan ambato na yabo da nuna ƙauna da soyayya a gare shi. Sa'annan Allah Tabaraka wa Ta'ala yi wa mala'iku umarni su ma ainihin wato su dinga su ƙaunace wannan bawan Allah. Ma'anan salati kenan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dinga ambatan bawa a wurin mala'iku makusanta Allah ambato na yabo. Wannan shine ma'anan salatin Allah akan bawa. Ma'ana a duk lokacin da kika ce ya Allah ka yi salati wa manzan Allah ko Allahumma salli ala Muhammad, abin da kike nufi ya Allah ka yi kyakkyawan ambato ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin mala'ikunka makusanta. Wannan ya nuna musu cewa akwai wani wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita akan wato akan su, sannan kuma su ma su daraja shi su martaba shi, domin martaba wadda Allah ya martaba ainihin wato wannan wato martabawa ne ga shi Allah din tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan shine ma'anar salati. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi kyakkyawan ambato, wato kyakkyawan ambato na annabi Muhammad a wurin mala'iku makusanta. Shine abin da ake cewa Allah ka yi tsira da ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, da iyalan gidansa su ma ya Allah ka yi ambato na yabo ainihin wato a kansu a wurin mala'iku wanda suke makusanta. Kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kai salati ga iyalan gidan Annabi Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi salati akan manzon Allah da iyalan gidansa kamar yadda yayi salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim. Maluma suka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala in yayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ya keɓanci manzon Allah shi kaɗai. Idan yayi salati ga iyalan gidan manzon Allah, shi ma manzon Allah yana da kaso. Haka nan idan Allah yayi salati wa Annabi Ibrahim ko iyalan gidan Annabi Ibrahim, manzon Allah shi ma yana da kaso a wannan gidan. Don haka sai ya zama cewa idan Annabi Ibrahim ya samu ɗaya wadda aka yi masa shi kaɗai da wadda aka yi ma iyalan gidansa, to manzon Allah ya samu fiye da haka. Domin yin salati wa Annabi Ibrahim da iyalan gidan Annabi Ibrahim, manzon Allah shi ma ɗan gida ne a cikin iyalan Annabi Ibrahim, shi ma yana da kaso a nan. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala hatta a cikin salati da muke karantawa na Ibrahimiyya ya fifita manzon Allah akan Annabi Ibrahim. Domin yanzu ba da jimawa ba na ambata cewa manzon Allah ba Quraishe ne, Quraishawa daga Larabawa ne, Larabawan kuma dangi ne na ainihin Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. Da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma dan gida ne a gidan Annabi Ibrahim, yana da kaso a duk lokacin da aka yi salati wa iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan yake nuna cewa tare da cewa Annabi Ibrahim ana ce mai Khalilur Rahman, badaɗan Allah, to da ikon Allah kuma matsayin manzon Allah ya ɗara na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Don haka idan Allah zai yi kyauta ga wani ya kuma yi irin wannan kyautan ga Annabi Muhammad, babu makawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya fi na kowa. Haka nan lafazin da zai fito daga bakin manzon Allah ba daidai yake da lafazin da zai fito daga bakin wani ba. Lafazin da ya fito daga bakin manzon Allah ya fi tsarki, ya fi kuma daraja Allah. Allah ya fi son sa da ƙaunansa sama da lafazin da ya fito daga bakin wani wanda ba manzon Allah ba. Don haka babu ƙofa, babu hali, babu dama na a fifita wani magana akan maganar manzon Allah sallallahu Alaihi wa alihi wa sallam. Wannan su ne haƙoƙi guda 10 wadda Malam Abubakar Aljazairi ya ambata, a wadda suke ya zamo dole wajibi in kiyaye, ke ma ki kiyaye. Haƙoƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka samu mutum ya rage wani daga ciki, to ya tauye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu makawa Allah zai tambaye shi akan haka. Sa'an nan abu na ƙarshe da ainihin wato ya kamata in faɗa, idan mutum ya tauye ɗaya daga cikin haƙoƙin nan, to ya sani matsayinsa ɗayan biyu ne: ko dai ka tauye wani haƙƙi wanda zai sanadiyar fitanka daga musulunci, ko kuma ka tauye haƙƙin da zai rage maka daraja wanda zai janyo maka azaba a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Don haka wa'innan haƙoƙi da aka ambata abin a san su ne kuma a kiyaye su kullum, su zamo tamkar abin da yake ainihin wato tafinka, madubinka, kake ainihin kula, kake taka tsantsan, kada ka kauce ma guda ɗaya, kada ka faɗi akan guda ɗaya. Kullum ya zama cewa suna tune a zuciyanka tamkar madubinka wadda ba sa ainihin wato kaucewa ga ainihin wato barin fuskanka. Ka kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana mun ishara lokaci yayi. Akwai abin da ya so in ƙara da shi, shine mu gane duk lokacin da ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙin bin umarninsa ko ta hanyar ƙin kiyaye wani daga cikin haƙoƙinsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala alƙawarinsa baya barin wannan sai an je a kiyama. Tun a duniya Allah yake nuna ma mutum, tun a duniya Allah Tabaraka wa ta'ala yake nunawa. Don haka na ba da misali jiya akan mutanen nan wadda suke masu iya jifa da manzon Allah ce su hau dutsen Uhudu su tsaya idan ana yaƙi, duk yadda hali ya kaya kada su sauka. Amma su aka samu wasu suka sauka. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi da yawa daga cikin sahabbai, aka dinga kashe su a sakamakon haka. Don haka wannan a kiyaye. Daga cikin misalai da ya kamata mu sani na cewa dukkan mutumin da ya saba ma wani umarni na manzon Allah ko haƙƙin manzon Allah, Allah baya barin shi sai ya jarrabe shi, shine ga misalai akalla guda biyu da zan ambata, lokaci yayi zan cike da su. Na farko, wata rana an fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka rage zango a wani wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a sanarwa mutane kowa ya zauna a cikin tentinsa, a cikin ainihin wato bukkansa wadda suke yi, kada wani ya sake ya fita, domin akwai wani guguwa da ake tsammani wannan guguwar za ta kada. Wadda ya fito, to wannan kuma ya ainihin wato iya makansa. Sai aka samu wani sai ya jarraba ya ga cewa idan ya saba ya fito me zai faru. Don haka yana fitowa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan guguwar ya dinga bugun sa a ƙasa, ya dinga maka shi, har san da ya gane cewa saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya jinkiri har sai ya jarraba mutum, ka sani ko baka sani ba. Haka nan yana daga cikin misali, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune a majalisi, sai yake karantar da ainihin wato sahabbai, idan mutum ya farka daga bacci, in ya farka daga bacci za ka yi alaula ko za ka yi amfani da wani ruwa ko ƙwarya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya wanke hannunsa sau uku kafin ya shigar da shi cikin ƙwarya, ya shigar da hannunsa cikin ƙwarya. Misali, alwala zaki, kin farka daga bacci, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ki ajiye ƙwaryan alwala ko butan alwala wanda yake buɗaɗɗe mara murfi kai tsaye karan farko ko ki tsumbula hannunki a ciki ki kama alwala. A'a, ki karkatar da shi tukunna, ki wanke hannun a gefe, sai kin wanke hannun sau uku kafin in kika ga dama kina iya sa hannun kina ɗebowa. Sai ainihin wato wani yake ce, manzon Allah ya cika maganarsa da cewa domin ɗayan ku in ya kwanta bacci bai san ina hannunsa ke kwana ba. Wala Allah za ka kwanta hannunka ya tafi wani wuri wadda in kana farke ba za ka iya sa hannunka a wurin ba, ko kuma ya zama cewa in ka taɓa wurin sai ka wanke kafin ka yi wani mu'amala da ainihin wato wannan hannu. Sai wani ya yi ƙoƙari ya jarraba, yake ya gwada ainihin wato ya ga idan bai yi hakan ba fa me ya illan rashin yin hakan ko rashin da'a ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yake cewa wallahi shi kan ya nuna shi bai amince da haka ba. Ya kwanta bacci, da ya farka sai ya tarar da hannunsa ya ainihin zurme cikin ainihin wato duburansa. Wannan shine ainihin abin da manzon Allah Ko Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mai manzon Allah ya hana, sannan shi kuma ya ce shi zai gwada, shi bai gamsu da haka ba. Ya kwanta, da ya tashi sai tarar hannunsa ya shige ainihin wato mazaunansa. Don haka wannan yana nuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya yi hani ko manzon Allah ya hana abu, to da ikon Allah a yi gaggawa da ƙoƙari na ainihin wato bin umarnin manzon Allah. Idan baka aikata ba, ƙaranci kar a same ka kana fito na fito da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah baya haka. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato ga wani yana cin abinci da hannun hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ka ci da hannun dama mana." Sai ainihin wato girman kai ya hana wannan mutumin ci da hannun dama, ya ci gaba da ci da hannun hagu. Yana ɗibawa zai kai baki, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya sa hannunsa ya kage hannunsa ya.